Assalamu alaikum, suna na Rabi'atu Adam, ina tafe da labari mai suna Takalmin Kaza. Ba sai na faɗa miki dokar gidan nan ba, babu yaji kuma babu kawo ƙara. Kowace mace da kika gani a gidan mijinta haƙuri take, idan kuwa kika kuskura kika kashe aurenki, sai dai ki nemi wani uban ba ni ba. Kin ga kenan? Babu batun dawowa gida, sai dai ki shiga duniya. Jawabin Baba kenan a lokacin da aka rako amarya Salima domin su yi bankwana. Baba irin murɗaɗɗun mutanen nan ne wanda sam ba a canza musu ra'ayi idan suka yi magana. Tun farkon da ya fara aurar da yaran shi haka ƙa'idar shi take. Bai yarda da yaji ko kawo ƙara ba, sai dai ko ma me ka haɗiye shi tsakaninka da zuciyarka. Wata 3 da auren Salima ta fara fuskantar ƙalubale a zaman aurenta. Mijinta Maharazu manemin mata ne ga shaye-shaye. Haka kawai kuma sai ya ɗauki kayan amfaninta ya siyar. Tun tana haƙuri har ta fara tunanin kai ƙara ranar da ta nemi tibinta ta jikin bango ta rasa. Ko ta je gida da zummar kai ƙara sai ta fasa, don ta san hatta mahaifiyarta haƙuri za ta bata. Don kuwa ta sha ganin haka a duk lokacin da 'yan uwanta suka kawo wa mahaifiyar tasu koken wata matsala da ta shafi aurensu. Takan ce ciki ba don tuwo aka yi shi ba. Kowace mace haka take haƙuri a gidan aurenta. Tafiya ta tafiya, halin Maharazu bai canza ba, sai ma ƙara taɓarɓarewa da ya yi. Yanzu dan ya kama Salima ya duke ta a gaban yaransu ba wani abun mamaki ba ne. Zai yo shaye-shayensa ya kama ta ya yi ta duka. Yaranta na kallo suna kuka. Gashi kullum barazana yake mata da saki, don ya san ko ta je gida Baba kora ta zai yi. Idan ya bushi iska wani lokaci haka kawai sai ya ce ta haɗa kayanta ta je gida. Ko da ta je, in ta iske Baba baya nan sai ta ƙarasa yininta ta koma. Idan kuwa Baba na nan, tun a soro zai tambaye ta mai ya kawo ki. Sai har ta ce mishi gaishe ku na zo yi, sannan zai bari ta shiga. Idan kuwa ta kuskura ta ce shi ne ya ce na dawo gida, to kuwa ko ƙarasawa ba za ta yi ba, zai koro ta. Akwai ranar da ya ji labari tana gidan ɗaya daga cikin yayyinta ta yi yaji, kwana 2 kenan. Ranar sallama ya je a ƙofar gidan, da mai gidan ya fito ta kan shi ya fara, ya wanke shi tas, sannan bayan ya shiga ya koma kan yayar tata. Ita kuwa Salima kaɗan ya rage ya zane ta, haka ya tasa ƙeyarta har gida kuma ya ce ta ba mijin haƙuri. Ko sau ɗaya bai tambaye ta dalilin yin yajin ba. Yau shekara kusan 10 kenan da aurenta. Babbar 'yarta ta kai shekara 9, sai ƙannenta guda 3. Tun daren jiya Maharazu ke ta azalzalar Salima kan ta shirya gobe ta je gidan autarsu ita da yara. Da safe ma haka da zancen ya tashi. Har da ɗauko kuɗi ya bata, abin da ba kasafai yake yi ba. Cikin rashin sa'a kuwa suna zuwa suka tarar bata nan. Daga nan suka juyo gida. Sai dai me, a nan Salima ta yi mugun gani. Don kuwa ta kama mijinta da ya kawo wata bayan fitarta. Dama an ce tabarmar kunya ana naɗe ta ne da hauka. To a nan ma abin da ya faru kenan. Maharazu faɗa ya kama yi wai akan mene za su dawo gida yanzu. Zuciya ta ɗebi Salima ta gaura wa matar da ya kawo mari. Nan fa Maharazu ya jibge ta, ‘ya'yanta suna ta kuka. Bayan ya fita, Salima ta haɗa kan ‘ya'yanta ta tafi gidansu da Baba ta fara cin karo. Durƙusawa ta yi za ta fara zayyano masa halin da take ciki, amma ya dakatar da ita.
Da hannu ya yi mata nuni da ta juya ta koma. Haka nan ta juya babu yadda ta iya. Tun da ta je gida kwanciya ta yi a kan doguwar kujera, sallah kaɗai ke tada ita. A haka ne isha'i ta yi. Babbar 'yarta Nazifa ita ce ta dafa musu farar shinkafa suka ci da ƙannenta. Can Maharazu ya dawo, kallo ɗaya kawai ya yi wa kujerar da Salima ke kai ɗauke kanshi. Kallo ɗaya kawai ya yi wa kujerar da Salima ke kai ya ɗauke kanshi. Yaran ma bai bi ta kansu ba, ya je ya kwanta. Da safe haka ya shuri takalmansa ya fice, ba tare da jin ko cewa suna da buƙatar wani abu ba. Zuwa ƙarfe 9 Umma na zaune kawai sai ta ga Nazifa goye da ƙaramar ƙanwarta, yayin da ƙannan suna biye da ita. Tana shigowa ta dira ƙanwarta ta tana haki. "Ina mamar taku?" Umma ta tambaya. Nazifa kuka ta fara tana faɗin ta ƙi tashi. Tun da asuba ta ƙi tashi. Wani irin ta ƙi tashi? Umma ta ce, zuciyarta na bugawa cike da fargaba. Bata jira amsa ba, ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabi tare da 'yar purse ɗinta ta nufi ƙofar fita. Har ta kusa fita ta juyo ta ce, "Kun karya kuwa Nazifa?" Yaran suka girgiza kai. "A'a." "To ku duba akwai abinci," ta ce musu tana ci gaba da tafiya. A soro ta tadda baba. Nan ta zayyana masa yadda suka yi da Nazifa. Shi ma jikinsa sai ya yi sanyi, ya ce mata maza ta kira ɗaya daga cikin yayyen Saliman mata su tafi tare. Sun samu Salima a kwance, ko da suka duba sai suka ga ba ta numfashi. Suna ƙoƙarin zuwa asibiti sai ga Maharazu ya dawo. Tun daga ƙofar ɗaki yake faɗin, "Ni ina da damar da zan yi abin da zan yi. Babu wanda zai hana ni. Yau zan aikata miki abin da gobe ko da kuɗi ba za ki sake ja da ni ba." Ina magana yana kunno kai cikin ɗakin ba tare da ya lura da takalman da ke bakin ƙofa ba. Hannunsa ɗaya riƙe da matar nan ta jiya suka shigo. Sai dai duk su biyun suka tsaya ganin mutane a ɗakin. Su kuwa su Mama tsit suka yi tsabar kaɗuwa. A fuska dai Maharazu yana da kamala da siffar mutanen kirki. Kamar ba zai aikata abin da ke aikatawa ba, amma gashi yau sun gani a zahiri. Sai dai matsalar da ke gabansu ta fi ƙarfin su zauna suna mamaki. Yayan Salima da suka kira domin ya kai su asibiti shi ya tsuguna ya sake duba ta ya tabbatar da bata numfashi. Girgiza kai ya yi yana faɗin, "Salima dai babu, sai dai haƙuri." Nan da nan aka fara kiran wayoyi yayin da gidan ya fara cika da 'yan zaman makoki. Ko da baba ya zo ya kuma ji abin da ya faru sai bai ce komai ba, amma a zuciyarsa shi kaɗai ya san abin da yake ji. Ko da aka zo yi mata wanka ga shatun duka nan da tsofaffin tabo a jikinta. Duk wannan abin da ake, Maharazu na zaune idanun nan sun yi jajir, sai dai zuciyarsa cike take da fargaba kar 'yan uwanta su ce za su bi kaɗinta. Kuma dai sun so haɗa shi da hukuma, baba ne ya hana. Ya ce a bar wa Allah yanzu tunda a duniya ake hisabi, in ji shi. Kuma ma komai za a yi ba zai dawo da Salima ba. Haka suka haƙura suna kallon Maharazu babu yadda za su yi. Amma fa duk cikinsu ko cikanka babu mai ce masa, ballantana ya haƙuri. Baba ne ya ba su mamaki a rana ta biyu da rasuwar. Mota ya sa aka kawo babba aka kwashe duk wani abu da yake na Salima har na yaranta. Aka tafi da su. Sai dai Sai da suka tafi, Maharazu ya shiga ya ga gida ya zama kufai. Da yake ba kunya gare shi ba, sai gashi ya je ya samu Baba da zancen yaran shi. Tabbas yaranka ne Maharazu, amma fa ka sa a ranka cewa kai da su sai dai ziyara. Amsar da Baba ya bashi kenan lokacin da ya je masa da magana. Ya ƙara da cewa yara sun zo kenan, kar su ma ka kashe musu wata rana. Amma Baba ya ɗaga mishi hannu. Zina alfasha ce Maharazu, in ji Baba. Dauɗa ce kuma mai yinta dauɗa ce kuma babu mai sanye da rigar imani a lokacin da yake aikata ta. Sannan kuma ita ɗin bashi ce wanda ko ba daɗe ko ba jima mutum sai ya girbi abin da ya shuka. Salima ta tafi, kuma duk da lokacinta ne ya yi, amma ni ma kaina na ba da gudunmawa wajen cutar da ita. Don haka ba zan so yaranta su bi sahunta ba a nan kusa, ko kuma su bi ƙazantaccen naka. Shiru Maharazu ya yi, haka nan shi ma Baba bai sake cewa komai ba. Zuwa can Maharazu ya miƙe jiki ba ƙwari ya tafi. Mutuwa wa'azi ce, amma kuma wanda ya nisa baya jin kira, kamar yadda mai hali baya fasa halinsa. Hakan ce ta faru ga Maharazu. Da farko kamar ya shiryu, amma da aka kwana biyu sai ya koma ruwa. Ana cikin haka ne ya haɗu da wata yarinya a Facebook. Bai taɓa ganin hotonta ba kuma bai taɓa saninta ba, amma kullum cikin koɗa kyawunta yake. Kullum yana cikin ƙoƙarin shawo kanta da ta zo su ga juna. Takan ce ita ba ta zuwa wurin kowane namiji sai dai shi ya zo. Haka nan da ƙyar ta ba shi adres ɗinta. Ya ji daɗi da jin cewa gari ɗaya suke. Ya yi kuma yi mata alƙawarin Allah ya so yana nan tafe. Farkon haɗuwansu ya sha mamakin jin sunanta Salima, amma sai ba wani damu ba. Duk nacinsa kuwa na son ganin hotunanta a banza don ta ƙi yadda ta nuna masa. A yau Maharazu ne a tafe a mota, abokinsa na gefensa. Yana tuƙi da waya a kunnensa yana bin inda ake kwatanta masa a hankali har ya iso. Masha Allahu, abinda kowannensu ya furta kenan yayin da suka tsaya a ƙofar gida. Gida ne ƙayatacce wanda za a iya cewa a duk faɗin unguwar babu irinsa, musamman da yake unguwa ce da yawanci ba masu kuɗi ba ne, sai dai kuma ba za a kira su da talakawa ba. Da alama an san da zuwansu, don suna tsayawa mai gadi ya zo ya buɗe ya yi masu iso. A wannan rana dai Maharazu ya ga Salima, sai dai bata yadda ya ga fuskarta gabaki ɗaya ba, domin kuwa niƙabi ne a fuskar tata. Tun daga wannan rana Maharazu Salima shaƙuwarsu ta ƙara ƙarfi, kuma a hankali a hankali har ta yadda da ya ga fuskar tata. A ranar da ya gani kuwa kamar wanda aka yi wa albishir da aljanna, sai ya ji duk duniya ba zai iya auren kowa ba in ba Salima ba. Babu jimawa ya tunkari iyayensa da batun. Sun yi farin ciki ƙwarai, kuma nan da nan waliyansa suka je neman masa aure. Babu jimawa aka sanya lokaci, wata 3 kacal. Da lokacin biki ya matso, Maharazu ya gyara gidan yadda ya zama kamar sabo. An yi biki an kawo amarya, a ranar ne kuma rayuwar Maharazu ta canza a wani salo mai kama da almara. Cikin shagulgulan da aka yi akwai wanda abokan ango suka shirya bayan an kai amarya. An shirya shi ne kawai don ƙawayen amarya da abokan ango. Kusan a can suka kwana. Washe gari aka yi buɗar kai, sannan a daren ranar abokan ango suka rako ango.
Bayan tafiyarsu, Maharazu ya rufe gida ya dawo. Amaryarsa na nan zaune inda ya barta. Amma me, a lokacin da ya kira sunanta, sai ji ya yi ta amsa da wata muryar da rabon da ya ji ta kusan shekara 2 kenan. Sai ya bar hakan a matsayin kunnensa ne kawai yake ya ji ba da kyau ba. Sai dai abu na gaba da ya faru shi ya tabbatar masa da cewa ba fa kamar yadda yake zato ba ne. Ɗagowar da amarya za ta yi, sai ganin fuskar matar shi Salima ya yi sak yadda take a wancan lokacin da shatin yatsu a kai. Farkawa ya yi kawai ya gan shi a kwance, an cire masa takalma da hula, ga filo a ƙasan kanshi. Shin mafarki na yi ne? Ya tambayi kansa. Gari har ya waye a lokacin, ya miƙe ya ga amaryar tashi a kwance tana bacci. A tsorace ya fice daga ɗakin, ya je ya yi alwala ya yi sallah. Daga nan ya bar gidan, bai koma ba sai kusan magriba. Yana zuwa ya ga Salima, ba Salima mai rasuwa ba. Ajiyar zuciya ya sauke a lokacin da ta zo tana ƙorafin fitar shi da kuma daɗewar da ya ba ta haƙuri da alƙawarin ba zai sake ba. Ka fa san yanzu ba kamar da ba ne, in ji Salima. A yanzu muna inuwa ɗaya ne, sannan ko kaɗan ba na so kana nisa da ni. Maharazu ya yi murmushi tare da cewa, ai kin san ni na fi ki son kasancewa tare da ke a kowane lokacin. Dan ban jin kafin ke akwai wacce na taɓa so ko kuma akwai wacce za ta kama ƙafarki a zuciyata. Kar fa ka mun halinku na maza, in ji ta. A haba dai, ki yarda da ni mana. To ka yi min alƙawari guda ɗaya, Salima ta ce. Na miki tun kafin ki tambaya. Ta yi dariya cike da farin ciki sannan ta sunkuyar da kanta. Ta ce a cikin murya mai sanyi, ina so ka yi min alƙawari, ruwa da iska, cuta ko mutuwa ba za su raba mu ba. Ina so ka amince aurenmu ya zamto kamar zobe. Ba saki, ba yaji, ya zama ni da kai mutuka raba. Takalmin kaza, Maharazu ya katse ta yana dariya. Ai kin wuce nan aure na gimbiyata. Ki ɗauka. Zancen ya maƙale mishi a maƙoshi. Yayin da Salima ta ɗaga kai tana kallon shi, wani ƙayataccen murmushi a fuskarta. Kin mutu fa, ya ce da ƙarfi jikinsa na karkarwa. Tsabar tsoro. Tsabar tsoro sai ruwa ya ji yana bin ƙafafunsa, ashe wai fitsari ya yi a tsaye. Daga nan bai sake sanin komai ba sai farkawa ya yi gan shi kamar yadda ya samu kanshi a jiya. Gari ya riga ya waye. Gashi a kwance a ƙasa. Yayin da Salima ke ta sharar barcinta. Tsawon sati 2 kowane dare. Tsawon sati 2 kowane dare abin da ke faruwa kenan. A maimakon amarya Salima, marigayiya Salima yake gani. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya rame kamar ba shi ba. Da abin ya ishe shi, sai ya samu abokinsa Uzairu suka tafi gidansu Salima da zummar su sanar da iyayenta. Ko da suka je layin da duk su biyun sun sha zuwa, sai gani suka yi gaba ɗaya ya zama daji, sai tsofaffin kango jefi-jefi, ba gida gaba ba gida baya. A mugun firgice suka juya suka fita a wajen. Bayan sun isa inda mutane suke, sai suka yi tambaya. Nan aka ce musu ai gurin ya daɗe a haka babu mutane. Da gudu suka ja mota suka kama hanyar gidan Maharazu, amma kuma bayan sun isa sai suka kasa shiga. Ya kamata na koma don na san Asiya za ta ji na daɗe, cewar abokinsa Uzairu, mutumin da tare suke raba dare a wajen shi da Maharazu. Kar ka yi min haka mana mutumina, ka raka ni mu shiga don girman Allah.
In ji Maharazu kamar zai fashe da kuka. Bayan ɗan lokaci yana masa magiya sai Uzairu ya yarda su je tare, amma da sharaɗin Maharazu ne zai fara shiga. Kamar masu koyon tafiya ko makaho da ɗan jagora haka suka shiga. Maharazu a gaba, Uzairu biye da shi. Suna shiga haka suka tsaya suna kallon gidan kamar ba shi ba. Hatta da sabon fentin babu, ko ina shiru. Haka suka yi ta shiga ɗakuna suna dubawa, babu Salima, babu alamunta, babu kayanta, babu komai a gidan, kamar an share. Wai kana ganin abin da nake gani kuwa, Uzairu? Maharazu ya tambaya yana mutsuka idanunsa. A lokacin ne wata iska mai ƙarfi ta taso. Barka da dawowa angona, Maharazu ya ji an ce da muryar Salima mai rasuwa. Sannu da zuwa baƙonmu. Su ma ne kawai Uzairu bai ba. Ku shigo ku huta ku ci abinci mana. Kun shawo hanya, ya kuka baro su Hajiya ta? Har yanzu fa ba sa ganin mai magana. Salima, in ji Maharazu, kin mutu fa. Sai ya kece da kuka cike da tsoro. Ka manta alƙawarin mu masoyina? Ni da kaifin mutu ka raba, takalmin kaza. Take aka yi jifa da Uzairu, bai tsinci kanshi a ko'ina ba sai a ƙofar gida. Ai kuwa ya ranta a nakare, ko waige baya yi. Maharazu ya ƙara sautin kukansa yana ta magiya, amma a sannan ne ya ji wasu hannaye sun riƙo shi. A take ya faɗi ƙasa sumamme.